الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Alhamis 30 ga watan, ba ga wata ba? Ok, 30 ga wata ko? 30 ga watan Rajab, wannan shekara ta 1446, wanda kuma ya daidai da 30 ga watan 1 2025 miladiya. A wannan majalisi namu na Rawdatul Ummahat, wato dausayin iyaye mata, da yake gudana a wannan masallaci na Masjidul Awwabin da ke anguwanmu ta Askwalaye, wato anguwan Sunusi ne Extension da ke birnin Kaduna, Najeriya. A ci gaba da darasinmu game da kurakuran tarbiyyar yara, inda muke bayani akan tarbiyyar yara a musulunci tare da kurakuran da yawan iyaye suke yi wurin tarbiyya, wanda yake kawo ma al'umma ci baya kullum, duba da taɓarɓarewan su manyan gobe ɗin, wanda ke nuna ma al'umma gobansu daga yaransu ne. Irin yaran da kuke haifa, irin goben da za ta same ku ke. Za mu tashi bayani akan wato takura ma yara da matsa musu ba tare da son ransu ba akan wata biyan buƙata taka. An gane ko? Wato ya zanto iyaye su takura ma yara, su matsa musu don su biya wata bukatan su da su. A kome ya kamata mu sani cewa kullum muna nanata cewa kana iya samun haƙƙinka a wurin yaranka ne in kai ma ka sauke musu haƙƙinsu. Sannan haƙƙin yara ba wai fa ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tufatar da su ba ne. Wannan wani ɓangare ne na haƙƙi. To haƙƙinsu yana daga ciki shine a bar su su yi abin da suka zaɓa ma ransu in dai bai shaɓa ma shari'a ba, musamman game da gobansu, game da burinsu, game da ra'ayinsu, game da abin da suke so su zama nan gaba. Tsari ne na karatu, na sana'a ne, na auratayya ne. Wannan mu sani fa 'ya'yanmu suna da haƙƙi na su yi iya abin da suke so na rayuwarsu, matuƙar bai shafa ma, bai sa ma shari'a ba. Wani lokaci iyaye sukan ɗauki burin da su nasu ba su cika ba, sai ce dole 'ya'yan sai sun cika. Ko da su yaran ba ra'ayinsu ba ne, ba son ransu ba ne, ba kuma tsarin halittansu ba ne. Wannan na da muhimmanci mu fahimci wannan iyaye da kyau wannan gaban. Ba ana nufin ba ka da iko ka sa ɗanka ya abin da kake so ba ne. Ba ana nufin idan kana da wani buri ba za ka sa ɗanka ya cika maka ba. Misi kana da burin ka zama wato likita, ba ka samu wannan burin ba, sai ka sa ɗanka akan wannan hanya. Kana da burin ya zanto kai malami ne ƙwararre mai da'awa, amma sai ka karkata zuwa ga wani ɓangaren da ba nan ba, sai ka ɗora yaronka akan wannan. Kana da burin ka zama lauya, baka samu dama ba, sai ka ɗora ɗanka akan wannan. To duka wannan ba laifi ba ne. Inda matsalan take shine ɗanka ba ra'ayinsa ba ne, ba son ransa ba ne. Ɗankan nan kuma ba zai iya yi ba a halittan shi. Domin halittanmu da muke gani a idanmu, to shi yake nuna kuma abin da za mu iya da abin da ba za mu iya yi ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun.
Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Kai kenan halittan ka ba ta sa'a ma aikin ka ba. Sai mu gane akwai buƙatan mu ji ra'ayoyin yaran mu lokacin da muke so mu sa su akan wata hanya. Wane, ina so ka karanci likitanci dan buri na kenan akan ka. Ko kana so? Idan ya ce maki eh yana so, sai ka ce to, sai ka shiryar da shi zuwa ga hanyar da zai iya cin nasara akan wannan buri naka da kake so ya cika ma. Idan kuma ya ce maka a'a, shi ga abin da yake so ya zama, kuma wannan abin da yake so ya zama saɓanin kai abin da yake so ya zama ne, to a nan ba tilasta mata za ka yi zola ba, a nan za ku tattauna da shi ne, ku fahimci juna, ku cimma matsaya guda ɗaya wanda kowane ɓangaren ku ya gamsu ya yadda. Haka yake ɓangaren zaɓin abokin zama gare shi. Kin ga ƴarki kina so ki zaɓa mata abokin zama, cewa wane ya dace. To a nan duk da haka shi ma ɗin ba za ki mata karan tsaye ba ki ce wannan umarni na baki ba. So da yawa iyaye sukan yi wannan abu, sai su ba 'ya'yansu umarni, sai su ce wannan fa ba shawaranka nake yi ba, umarni ne na baka, dole ka yi. To wannan fa tsarin nan ya sa a tsarin musulunci wurin haƙƙin 'ya'ya da yake wuyan iyayensu. Suna da haƙƙi su yi ra'ayinsu, su yi son ransu, matuƙar bai sa'a ma shari'a ba. Ku iyaye abin da kuke da shi shine shawara, nasiha, janyo hankali, hangen nesa, ilmantarwa da wayan masu da kai akan zaɓinsu. Cewa wannan zaɓin naku ba da kuka yi ba akwai matsala, ga abin da zai iya kaiwa ya komo, ga abin da zai iya biyo baya. Abin da kawai yake kan iyaye kenan su wayan ma 'ya'yansu kai akan zaɓinsu da ra'ayinsu. Haka idan kuma ke ma kuka zaɓa ma ɗanku abokiyar zama, misali ga mata maka, shi ma za a yi ne fa bisa ga sarran shi da ra'ayin shi. Idan ya nuna yana so, sai a gode masa, a sa masa albarka. In kuma ya nuna baya so, sai a lallaɓe shi yanda zai so din. In kuma ya turjiye, to kada a ja daga, a haƙura. Babu wani haƙƙi a musulunci da iyaye suke da shi wani dole akan 'ya'yansu. Ko da Allah ta'ala ya ce wa bil walidaini, bai ce ƙaharan ba ko? Wato game da iyaye, wato su tilasta ma 'ya'yansu wani abu, ya ce ihsanan. Wasiya game da ɗa game da iyayen shi shine kyautata musu. Ka kyautata ai ba wajibi ba ne. To mu gane iyaye, idan muna so mu zama lafiya tsakanin ƴaƴanmu, ya zanto musamman a lokacin suka fara mallakan hankalin kansu, sun kai shekarun da za su yi bambance abu mai kyau da mara kyau, tsakaninmu da su shawara da nasiha da wa'azi da janyo hankali da kuma nuna masu mai shekaru ba wasa ba ko? Shine duk yanda ɗanka ya kai ga shekaru, kai ka haife shi, to akwai hikimar za ka iya masa ya karinjaye shi. Amma mu daina amfani da ƙarfi da tilasci da dole. Za ɗanka ce ne dole fa sai kun yi wannan abun. A abu ne janyo hankali, nasiha da kuma nuna sarwa ko da kuma bi a hankali da haƙuri da lokaci. Wannan na da mahimmanci, musamman akan samu irin wannan matsalolin ɓangaren abin da ya shafi karatun yara da kuma aure. Galibi ana aka fi samun matsala. Ɓangaren yaro ana so yana so ya karanci kaza, iyayen shi suna so ya karanci kaza. Yarinya tana so ta yi aure, ta auruwa ne, iyayenta ba su auruwa ne. Ɗa yana so ya auri wanci, iyayensa ba sa so ya auri wanci. To a nan wurin mu sani iyaye, tsakaninku da 'ya'yanku shine shawara da nasiha da janyo hankali da wa'azi da kuma nuna dalilin da yasa kuke so. Kuma ba abu ne yau gobe jibi za a gama shi ba, abu ne wanda za a ta zama ana tattauna, a ta zama ana tattauna har a cimma matsaya yardajje. Ina fata an fahimci wannan. To abin nan da ya kamata mu gane shine tsakaninmu da 'ya'yanmu suna da haƙƙi na su yi ra'ayinsu da son ransu, matuƙar bai saɓa ma shari'a ba, kuma matuƙar abin ba zai cutar da su ba a gaba. Idan ka hango cewa ɗanka abin da kake so ya yi, shi kuma abin da yake so daban, shi kuma abin nan da yake so kuma zai cutar da shi, ka tabbatar da haka, to a nan ne za ka iya masa wato bayani na cutarwan zai iya samu fa in ya ce wannan ra'ayin nasu zai yi. Idan ya doge kuma sai ya yi ɗin, ina fata an fahimta, to a nan kana iya ƙyale shi, ka riga ka sauke haƙƙin da ke kanka. Don so da yawa za ka samu akwai yanayi da iyaye suke kaiwa tun ɗana masu biyayya Da girmamawa, amma suka ɗora takura shi da matsa shi akan wani abu, sai su koya mashi botsarewa da sabawa. Saboda haka na yawan faruwa ga ɗa mai yawan biyayya da ɗa'a, sai ga ana kai shi bango har ya zo ya fara botsare mai iyaye. To wannan kuma yana bayuwa ne zuwa ga yanda iyayen suke ba shi umarni da hani da tilasci da wajibci. Wasu ma a harkar neman su ne, sana'ansu bai kai ya kuma ba, an ɗora musu nauyin da ba za su iya yi ba. Yaro ya fara sana'a, jalin shi bai wuce iyaka ba, an zo an ce shi zai yi kaza, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. Wannan zai bayi zuwa ga me? A tilasta masa wurin neman haram. An gane ko? Na gaya maka ka turo wance za ta yi kaza, na gaya maka turo wane zai yi kaza, na a'a, ba tare da la'akari da yanayin samun shi da rashin samun shi ba. Ko kuma a fara gwajejeniya ko? Dan gidan wance haka yi wa wancan, dan gidan wance, amma kai ka ƙi yin komai. Kin san samun shi ne? Kin tabbatar da abin da zai iya da abin da ba zai iya ba? Na'am? To in ma sana'ar shaida ce dan provision ne, kaga da an taba jali mai ƙarfi, riban nawa ne? Liwan 100, 50, 60, 70, an zo an ɗora mashi nauyin dubun dubata, kuma kullum an sa aiki. Kuma da ya botsare a ce za a tsine mashi. To wannan na daga cikin abin da ya kamata iyaye su lura daga cikin kurakuran da iyaye suke wurin tarbiyya da kuma sauke haƙƙin 'ya'yansu, shine su daina ɗora musu abin da ba za su iya ba. Sannan ɗanka, kai ka san cewa ba zai iya karatu mai zurfi ba, tunda da ya aka gama sakandare, shi ya ce ko a ƙyale shi sana'an shi zai yi, kai ka ce dole sai ya yi karatu, kamar zamanin da muke ciki yanzu. To ka ce dole sai ya yi karatu, saboda menene? Da karatu ne zai zama kaza, zai zama kaza. To ka gane cewa arziki ba a karatu yake ba. Akwai wanda in suka je banki ma ba za su iya sa hannu ba ko sai dai sai thumbprint su dangwala a cire kuɗi. Amma in ya je sai manaja ya kusa kwanciya masa. Shi yake kiran manajan banki, zo gida ka kawo min kaza. Ga professor kuma sai ya bi layin ATM ya cire 10,000. To ga mai Facebook, ga sunan dukansu nan. To sai mu gane cewa lallai baiwawakin yaranmu ko da kuma abin da Allah ya masu na falalan da ke tattare da su baya faruwa da mu tilastin da iyaye muke musu, yana faruwa da kaddara da Allah ta'ala ya musu da kuma yanda ya yassare musu za su iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'malu ko fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku rinka aiki, ku dai ku zage ku yi aiki, kowa za a sauwaƙe mashi samun abin da aka halicce shi dan shi ne. Ina fata an fahimci wannan. Da haka kamar yadda Aisha take cewa manzo Allah sallam ya umarce mu da mu rinka zaunar da mutane a matsayin da Allah ya ba su. Ma'ana abin da ake nufi, ƴaƴayen nan namun nan akwai abin da suke iyawa, akwai abin da ba sa iyawa. Akwai wanda suke da ƙarfin ƙwaƙwalwa, akwai wanda suke da mai raunin ƙwaƙwalwa, akwai wanda suke da ƙarfin fahimta, akwai wanda suke da raunin fahimta, akwai wanda suke iya dagewa, akwai wanda ba sa iya dagewa. To kada mu ɗauki abin da wani yaron ya yi a ce mu kowane yaro sai ya yi haka. A akwai yaron da ba zai iya yi ba duk yanda kai da shi. Da ko a fagen karatu ne, in ka ce sai ya karanci kaza, sai ya tafi jami'a ya karanci kaza, zai je ya karanci kaza amma ba zai iya kaza din ba. Wannan shi yasa in yaron suka buga suka buga suka rasa samun yadda za su ci ansa, sai su shiga wata hanya mara kyau don su samu mai takarda mai kyau. Wannan ya faɗa da yawa daga cikin matasa suka koma harkan society, harkan secret cult. Saboda menene? Saboda karatun ba za su iya ba kawai, kuma tilasta masu akai su zo. Da haka iyaye suna ɗauka don ka sama yaron ka jam ya yi karatu ya gama waye ya samu admission shikenan. A'a, ka tabbatar da ƙuduran yaron da tsakan shi, ka auna ka ga mai yin karatun ne kuma zai iya yin karatun. Ko kai ma ka bi yuwu ne tunda kowa na karatu bari kai. Akwai wanda karatu bai dace da shi ba, rashin yin karatun ne ma ya dace da shi. A bar shi ya je ya sana'a, ya je ya kere-kere, ya je ya kasuwanci. Duk a maganan mafita abinda ake so ya iya rubutu, ya iya karatu. To akwai wanda daga secondary school in yayi mai kyau to ya gama kololuwan abin da ya kamata ya, sauran kuma ya je ya nima a kasuwa, sauran ya je wurin sana'a, sai ran ya je wurin haɗe-haɗe.
Kuma asalin abin da ya kamata mu baiwa muhimmanci shine karatun addini, amma muna yanke shi da wuri. Da yaro ya yi jika-jikan sauka na zukutu ya gama karatu kenan. Kuma kan mu manta ranar alkiyama fa wannan karatun da muka yanke shi za a tambaye mu ranar alkiyama. Ba za a tambaye ka yayi secondary school ba, yayi WAEC, yayi NECO, ya ci, yayi JAMB, ya je university, yayi karatu, duk wannan ba za a tambaye ka ba. Tambayan shine addinin shi, ilimin addinin shi ya cika tsakaninka da Allah, ka cika ma ɗanka ilimin addinin da ya kamata ya sani na lalurar rayuwar shi duka. Ka shirya ba da wannan ansa a ce ‘ya'yanka, ko za ka ce kawai sun yi sauka ne, sauka ba karatu ba ne. Amma akwai darurat, ilimi na lalura, ilimin dole. Dole ne yaro su yayi wannan ilimin, ilimin sanin Allah, ilimin bautan Allah, ilimin mu'amala da bayin Allah, ilimi ukun nan ka cika ma ɗanka. To haka shine mafi girma abin da ya kamata mu ba muhimmanci. Amma wancan ilimin da muke dagewa yana da kyau, abu ne mai muhimmanci, amma abin da ya fi muhimmanci mun watsar da shi, wanda kuma shine ya kawo mana ci baya a rayuwarmu gaba ɗaya. To muna gani addinin mu ba zai ba mu gata ba a lokacin da kuma masu marasa addinin suka ɗauki addini shine gatansu. Shi yasa Allah ya sunce mana ɗaukaka. Duniyar musulunci ba ta da ɗaukakan ko naira, ba wani abu a duniyar nan wanda duniyar musulmai suke amfani da duniya da shi, babu. Babu ɗaya wani ƙere-ƙere daga wace kimiyyar duniyar musulmai sai da me, kuma asalin ilimin na musulman jiya ne da suka karrama addinin su ko, amma musulman yau ba sun watsar da addinin, tsakaninsu da addinin su kawai shine symbol, tufafi da masallaci shikenan. Daga tufafi sai masallaci, shi ya rage mana addini. Amma sauran adab, akhlaq na addini duk mun watsar da shi. To kaga dole ba za mu ga daidai ba a rayuwarmu. Ya zama sha'awan duniya kawai shine a gabanmu. Da haka mu gane yana da mahimmanci ƴaƴanmu mu karance su tun daga matakin su na farko, irin bai wanda Allah ta'ala ya musu da kuma irin abubuwan da za su iya yi, yana da mahimmanci mu lura da kyau. Kuma haka shi ma ɓangaren abin da ya shafi wato aure ga mace, shi ma yana da mahimmanci mu lura. Ba kowace mace ba ne karatu ya dace da ita, a kowace zaman gida ne daidai da ita, a wanda kuma aka yi ta gida da wuri ma an cutar da ita. To a cikin ƴaƴanku duk akwai wannan. Kada ka ce ai wancan ta yi nurse, ni ma wannan kima sai a'a. Akwai wanda daga sakandaren nan kai wata ma tun a JS3 aka yi ta gidan miji. Ko kun san halayen mata tun daga tasowansa sun kai shekara 10, za ku san wannan mai ƴar abatta ce karatu ne, har ma PhD za a iya barinta, har professor lafiya lau ba za ta ɗauki haƙƙi ba. Amma akwai wanda ma ta gama sakandaren ma sai an yi darrafe da dafe-dafe a wurga ta gidan miji. To wannan ko yasa da yawa daga cikin matan da suka gama karatun sai suka gama 'yan TikTok ko suka zama 'yan kafafen sadarwa, sai raye-raye da nuna hoto da nuna tsiraici da iskanci. Sai da an yi karatun an yi digirin ba mijin auren, me kuke so su yi? Ba abin da za su iya kansu ta fitsara. Sai da iyayen sun tozartar da haƙƙinsu lokacin suke da daraja za a ɗauke su, iyayen suka ce sai sun yi karatun, idan sun yi karatun kuma ba aikin sai dai lalata a kafafen sadarwa. To sai mu gane in dama muna gani ma a karatun ma na kai mu gaci ko. To a yanzu kowa an riga an nuna a faifai, wa yake samu da kuɗinka ma yanzu, da kuɗinka kana neman aiki ma ba za a baka ba. Ko jiya wani ya ce malam da Allah an samu aiki, ni ko miliyan 1 ne wallahi zan siya ma yaro na. Jiya wani je ga ce gani. To a wannan zamanin da kake da kuɗin ma ka siya aikin ma ka rasa, shine za ku zo kuna sa ma 'ya'yanku burin da za su lalace daga baya kuma. Alhali ba mu ne al'umman da muke da komai, ko da bature ya zo ba abin da ba mu da shi, ba abin da ba muke, ba gidan da ba sana'a. Bature ya zo ya samu kowane gida da sana'an da suke yi, sai ya zo ya anshe mana sana'a mu, ya wulaƙanta mana shi, sai ce ku je ku yi karatu. To shi kuma karatu asali tsarin shi an fito da shi ne don me? A cire maka tunaninka a sa tunanin wani. Da haka tunaninka ba zai aiki ba sai dai tunanin wani. Bayan ilimin da muke karanta ilimi ne wanda a gida aka zauna aka ƙirƙiro shi ba a makaranta ba. Mu an ce sai mun je makaranta za mu yi ƙere-ƙere. Gashi mun gama ƙere-ƙere, mun gama makarantar ba mu iya ƙera komai ba. Professor a engineering, motan shi bai iya komai a jiki ba sai ya kira bakanikin da bai taɓa zuwa makaranta ba. Ya ce wani shegu da Allah na kasa zuwa makaranta, kai sauri ka tada mota. Haba professor, Professor a mechanical engineering, kana kiran shegun ya zo da wuri ya buɗe ma mota ta ƙi tashi. A'a, sai an gaya maka cewa makaranta dama an yi ne don a yaƙe ka da shi? Asalin makaranta an ƙirƙiro shi don a yaƙe ka ne ba. Da haka wanda suka ƙirƙiro makarantar ba su je makaranta ba. Wannan ilimi ne mai zaman kanshi, ba ma so mu buɗe shi, ka ce muna don ƙofar da mutane. Amma abin da ya kamata ku sani, asalin ka kai ne, baiwanka na jikinka. Ku daina tilasta ma 'ya'yanku akan abin da suka nuna ba su da sha'awan yi, ko suka faɗa, ko kuma halayensu da ɗabi'unsu ya nuna. Inda muna lura da la'akari da baiwan yaranmu, wallahi in sun gama digiri daga lokacin ne ma za su aje kwalin su fara aiki da kansu. Ba magana suna neman aiki ba, daga lokacin su gama karatun, daga lokacin za su fara ba yin aiki da kansu, ba wai su nema ma a ba su ba. Inda muna tsarar da yaranmu akan abin da ya ce, ba ma sa buƙatar su je neman aiki. Sai da kowa akwai aikin shi a jikin shi. Amma su da iyaye suna rufe baiwan yaransu. Sannan kuma ba sa so su nema sanin haka din. An takaita tunanin mutane akan kawai yu a tare a je a karatu a samu kwali. To da aka samu kwalin me ya amfanar? Su kansu wanda suka samu kwalin suka ɗare ɗin me suke ba sata ba ne aglabi? Kuna tsine wasu suna tsine maku shikenan. Da an ce ana neman ma'aikata guda 10,000 za a ga miliyan 10 a wurin. Ana mutuwa ko? Ana guje-guje, ana ture-ture ne, wannan ya danna wannan, wani ma'anan zai mutu wurin neman aiki. Ka samu aikin baka gama yin numfashi ba an kore ka. Ka gama aikin da ƙyar da hawan jini da asma da ciwon suga an hana ka fansho. Me ya kawo maka wannan? Saboda baka gane bai wanda Allah ya maka na jikinka ba. To dole ne mu identifying waɗannan matsalolin a matsayinmu na iyaye, ‘ya'yanmu mu sa masu tunani mai kyau game da gobensu, ba maganin su dogara kawai da karatu shine kaɗai ba. Bar kuma karatu irin wani dama karatu mai rai ne, balle matacciyan karatu. Galibi karatu da ake matacce, domin su kansu masu karantarwa ma a jami'o'in ba su huta ba, hankalinsu ba a natsa yake ba. Tunani suke ma in sun yi aikin ma za ma a biya su, yajin aiki gobe ya jibi, to haka su ma kansu baya natsuwa, balle kuma su ɗaliban da za su yi karatun. Me ya rage maka a matsayinka na iyaye ka sa 'ya'yanka akan bai wanda Allah ya musu na sana'o'i da ƙere-ƙere da abubuwan da za su iya yi na saye da sayarwa da sauransu. Ka nuna musu wannan dai karatun ana yi ne, in ta yi fari masha Allah, in ta yi maja masha Allah. Amma daman ka tattale su akan abin da ya dace. An gane ko? To wannan kuma na da mahimmanci musamman ga iyaye mata, ina ƙara nanatawa. Wallahi akwai matan da yarinyar da kai ta makaranta hatsari ne, rusa rayuwanta ne ta dindindin tun daga duniya har lahira. Akwai iyayen da ba sa lura da wannan. Kaga yarinya tana rawan kai a gabanki, tana rawan kai, baki iya komai akan ta ba, yanzu kuma kin hada mata gari daga garin kwaki kin ce ta tafi can uwa duniya ita kadai. A gabanki ma da kyar kullun hankalinki ba a natse yake ba. O ina kika je ne? Amma yanzu kin hada kayan da ta bar jihan gaba ɗaya. Tsakaninki da Allah baki ha'ince ta, baki wadare ta, baki ci amananta ba. Dole sai ta yi karatun. Ki da kika ci nasara me kika ita da ta irin ma tsararrakinta nawa ne a gida ba su samu aikin ba, sun gama aikin da ƙyar suka auro. To sai mu ya kamata hankalinmu ya dawo hayyacinmu. Amma akwai wanda ta cancanta dole ne mu samu wakilci a mata wanda za su karatu mai zurfin gaske, amma ya danganta ga irin macen. Dole mu samu a maza wanda za su karatu mai zurfin gaske, amma ya danganta ga irin maza. Da haka sai mu gane cewa lallai waɗanda suka gane ba akan haka suke ba. Akwai professor a nan jami'a na Kaduna, ɗan shi kusan ina ganin shi ne ma babban ɗan shi, ya zo zai kare ce baba ni sakandaren nan ba ya ishe ni. Me kake so kasuwanci? To Allah ya sa albarka. Kaga yayi karatu ƙarshe professor ne baban shi, amma ya ce to ci gaba da kasuwancinka.
Saboda ya san me rayuwa.
Sai ya san me rayuwar duniya, shi kuma baban yayi karatu har professorship. Amma kai ko primary mai kyau baki gama ba kin ce wallahi sai ta yi karatu, ko menene sai ta yi karatun nan. Bayan kin ga kanta na rawa. Sai an gaya maki kin ci amana yaki. To duk wannan na daga cikin abin da ya kamata mu rashi a matsayin mu na iyaye, Waɗannan duk su ne haƙƙin da in ba mu sauke ba, in ba mu sauke ba, wallahi za mu yi ta sai la haula wala quwwata illa billah. Daga cikin kurakuran da iyaye suke a wannan zamanin wanda yasa suke nadaman haihuwan 'ya'ya shine rashin sauraron karatu. Wannan yana daga cikin zawahir na abubuwan da yasa iyaye suke takaici game da 'ya'yansu. Saboda menene? Ba sa neman sani game da abin da ya shafi addininsu, balle yadda za su tarbiyanci yaransu. Wato ilimi ne wanda ba ta shi ake ba. Kullum muna haihuwa, kullum. In ka je ba inda za ka je asibitin gwamnati da safe da rana da dare ka ga ba wadda ta zo haihuwa. Amma duk inda ake karatun addini, waɗanda dai suke zuwan su dai suke zuwa, ba sababbi. Kai ka ce sauran ba su haihuwa, kai ka ce sauran ba su da, ko kuma 'ya'yan mala'iku ne wanda su an riga an zuba musu karatun. Addinin da annabin da aka aiko shekara 23 ana koya mashi addini, ke ko ba inda ke zuwa, ba ji a ƙasar ba, ba a kafafen sadarwa ba, komai ba ji. Tsakaninki da malamai sai ƙazafi, sai ƙarya, sai ƙage, sai zagi. Ta ba za ki ga rashin albarka a zuri'anki ba? Za ki bi lami lafiya series ɗin season films, lami lafiya a gama tiriyan tiriyan. Amma shi in kin zo wurin karatu kamar ana tsungulinki. Ko kina zaune a kushin ɗinki ne kina shan fanka, in dai karatu ake za ki ƙosa a gama. Na wani program na TikTok da nake nan, sai wani ce kaga wurin ko wani ke ce wai malam Allah ya saka ka kare, amma da Allah ka rinka dan yin sauri. Mutum uku suka mun magana. Sai ce muna amfana ƙwarai da gaske. Wanda a lokacin wanda suka kalla sun kai 40,000 da wani abu. To amma kuma waɗanda suka nuna cewa ya yi saurin gaba ɗaya maganan kwata-kwatanta minti kaman 7 ne ko? Minti 7 ne. Kwata-kwata, wanda karatun ya kamata a ce ai watanni ma ana yin shi. To ya kamata kuma in ba a yi shi watanni ba a yi sati, in ba a yi sati ba a yi kwana ɗaya, in ba a yi kwana ɗaya ba kuma a yi me. Amma sai da yanda mutane suke, in za ka yi wani darasi mai muhimmanci ko, to sai ka tsaya ka tattara shi, ka tattara shi, ka matse. Dan wai a amfana ka isar da saƙon, amma a minti 7 an yi sauri. To amma an da fim ne fa na iskanci zai natsu da kyau ya ce da Allah a kawo na gaban ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu ba layi ake wurin masu ture-turen fina-finan fassara Indiya ba da fassara menene? Akwai na minti, akwai fim ɗin minti 7 ne? Shi fa wannan fa abin da ake faɗa masa rayuwarsa ne gaba ɗaya aka tattara shi a minti 7 aka faɗa mashi. Rayuwan shi da nashi da na zuri'an da zai haifa ba aka tattara a minti 7 ake faɗa mashi, wai amma wai a yinka yin sauri. Eh malam muna bin ka amma a rinka ɗan yin sauri, minti 7 a rinka sauri. Shaidan wurin aikin alkhairi.
Wannan magana bai tuba ba zai bayani ga malam.
To kun ga irin wannan na daga cikin dalilin da yasa to irin wannan abin da ya shafi alkhairi da ake faɗa maka har kana ganin cewa baka da lokacin sauraro, to dole ne ka gana dama a rayuwanka. To lallai yana daga cikin kuskure na gaba da ya kamata mu kiyaye shine lallai mu rinka yin karatu game da abin da ya shafi addinin mu. Dole ne. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Maza su ya ce neman ilimin addini wajibi ne, wajibi ne ga kowane musulmi namiji da musulma mace. To yanzu ilimin addini fa aka ce wajibi, amma ilimin me? Sana'a da neman kuɗi shi aka mai. Kai yi karatun, in kai ana mutum ka ƙi yin karatu ba wani addini ake nufi ba. In ga an turke mutum ya ce ka ƙi yin karatu, kin ƙi yin karatu, ana nufin ba karatu na me? Na boko. To yanzu an ce na bokan ma ba laifi ba ne ka yi, abu ne mai mahimmanci, bal ma yana zama wajibi ga wasu yi ba kowa ba. To wanda suka yi ɗin ba me suka amfana da shi? Ina fata an fahimci wannan.
To dole ne yana daga cikin abin da iyaye kamata da sani su je su nemi ilimin addini don su iya tarbiyyar mai ‘'ya'yansu. Ba yanda za a abin da ya saka ganin musulunci ya fi cutuwa da musulmai. Wallahi duk inda ka ga taron musulmai to sun fi musulunci illa. Kun san me yasa? Saboda rashin ilimin addini kyakkyawa, kyakkyawan ilimin addini. Sai da mutum bai ma san gaban shi ba, bai san bayan shi, bai san hagun shi ba, bai san me daman shi ba. Kuma in ka taba shi ce shi ma musulmi ne, in ka taba shi kuma ya ce yayi karatu, karatun me kai? Kuma abin da ke nuna kayi karatu shine aikinka da karatun. To kin yi karatu kuma ba ki aiki da shi, baki ba kenan. To dole ne mu nemi ilimin addini, musamman kuma in muka haifi yara mu nemi ilimin tarbiyyan yara. Malaman da suka rubuce-rubucen nan na tarbiyyan yara ba su da lokaci ba ne, amma sun san al'umman gobe sai an karanta da su. A da ba ilimi mai fannin shi tarbiyyan yara, amma sai da irin iyayen da ake suke irin yara, iyayen da za a samar a gaba, sai ne malaman nan suka rubuce-rubuce akan tarbiyyan yara, tarbiyyan yara, tarbiyya, domin su yara su ne manyan gobe, su suke nuna irin goben da za a samu. To kuma ɗan adam ma yana da matuƙar buƙatun ya rinka karatu saboda gafala ɗan adam. Gafala, ɗan adam yana da mantuwa, yana da gafala, yana da shagala. To sai a rinka tuna mashi Allah kullum. Duk yanda kake da ilimin addini, matuƙar baka jin wa'azi, baka jin nasiha, zaka samu kuma zaka zama ɗabi'unka da halayen kamar wanda bai taɓa zuwa makaranta ba. Kamar wanda bai taɓa zuwa makaranta. In ka ji mutum na nadama, sharrin shaiɗan ne, wallahi san rai ne, to wallahi tallahi ya bejin wa'azi ne. Bejin wa'azi. Balle lokacin da ake da gata na karatuka yanzu, ko kana zaune kowane littafi akwai wanda suka sashi, an yi a YouTube, an yi a bidiyo, an yi a littafin, an yi kaza. Kana zaune inda kake za ka yi karatu, amma duk da haka shaiɗan ya hana ka. To musamman kuma game da abin da ya shafi tarbiyyar yara nan, wallahi tarbiyyar yara abu ne wanda bai yiwa sai da karatu. Ko su iyaye da suka yi tarbiyyar yara ta amfane su, su ma sun yi karatun amma indirectly sai sun koya ne daga iyayensu. To muku aksarin iyayen da suke haihuwa yanzu kuma su ma iyaye ne wanda sun rasa tarbiyyan, balle kuma su ba yaran da suke haifa. Kaga abu common basic abu ne wanda ya kamata kowa ma ya sani a hankalce, amma ga mace ma kwata-kwata bata san shi ba, tunaninta ma bai zuwa wurin. To sai ta tarbiyyantar da yaranta, ita ma bata sani ba. To kaga da'ufa talib wal matlub kenan. To lallai mu sani cewa mutum ba zai yiwu ba ya iya tarbiyyar mutum sai yana da ilimi. Shi yasa da Allah ya halicci annabi Adam sai ya fara koya mashi ilimi dan zai yi tarbiyyan zuri'ansa. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Abinda Allah ya fara ba annabi Adam shine ilimi. Kullu ilim, komai aka bashi ilimin domin zai tarbiyyar mutum. To ke kuma kin haifi mutum baki da ilimi, baki da ilimin tarbiyya. Ko mun sha ta wai din ka kai ɗanka makaranta, kai baka yi naka tarbiyyar fa baka yi ba fa. Tarbiyyar makaranta daban, tarbiyyar gida daban. Tarbiyyar makaranta tana iya amfani ne in tarbiyyar gida yayi amfani. To mu gane tarbiyya dai dole sai da karatu. Shi yasa idan muka lura da kyau, wani yake ba da misali, ya ce mu ɗauka da za a ce mutum, ka ba ce mace ko mai ko namiji, a ce mashi ko mace dai, kafin ka samu ɗa ko kafin ki haihu sai an maka tiyata, kuma za ka biya kimanin miliyan 40, sannan za ka zauna a asibiti har tsawon sati 2 kafin ma a maka tiyatan nan, tiyata na samun haihuwa, ga kuma me kuɗin da za ka biya, kuma ga zaman da za ka yi asibiti. Duk wanda bai samu haihuwa ba a matakin farko, sai aka ce amma in ta wannan hanyar da zai samu haihuwa, akwai wanda ba zai yadda ba? Ba wanda ba zai yadda ba. Sai lokacin bai riga ya samu haihuwan ba. In dai yana da halin yin haka, zai biya miliyan 40, zai yadda a masa tiyata, kuma zai zauna a asibiti har sati 2. An gane, duk yanda za ka samar da kuɗin za ka yi, Ko za ka takura kanka, ko wani abu za ka fuskanta sai ka yi. Amma yanzu da za ka nemi wasu iyaye game da abin da ya shafi ni'imar yara, an gane ko, da Allah ta'ala ya musu, kawai abin da ake so shine su mai da hankali akan abin da ya shafi su zo su san wani abu na sati 2 game da tarbiyyar yaransu. In ranan farko in an cika, rana na biyu mai za a ragu har ya zama wanda za a ƙara su yara nawa ne, mutane nawa ne, da ƙyar a samu mai kashi 1 cikin 10 wanda aka fara da su. To sai ki auna da naƙuda kuma, sai ki auna da ɗaukan cikin wata 9. To da Allah halittan da kika ɗauki cikin shi wata 9 wahanan ala wahnin, wahala kan wahala wata 9, kika haife shi wahala sabuwa haihuwar naƙudan, kika zo reno kusan shekara 2, dan Allah amma a ce yanzu ki rinka karatu wurin mashi tarbiya a sati ko sati 2, wai shine wahala. Yi da duk wancan wahalan ya tafi a banza. Yanzu irin yaran da suke addaban mutane da sata da sare-sare da sara suka da damfare-damfare, don Allah iyayensu ba su yi asaran ɗaukan cikinsu ba, da haihuwansu da renansu. Amma me ya kai su ga wannan asaran? Saboda ba su tsaye akan tarbiyyar yaran ba. To yanzu duk mun yadda mi wancan wahalan da na ɗaukan cikin da na haihuwan da na renan, amma ku je ku nema ilimin tarbiyyan yaranku, amma shi kuma wata wahala ne, ba zan aiki yayi yawa, mun rasa yadda za mu, abubuwan ne ba sauƙi, daga wannan ga wanke-wanke ga wanki. Ya salam. To har ina yaushe ne dan adam zai yi tunani game da wannan? Da Allah ku auna a hankali ba ku gani. Wanda ya iya yin wancan amma wannan ya gagare shi. Wannan shine asalin wanda aka magora ko? To a ce mutum ba zai iya ba da sati 2 amma iya ba da wancan kusan shekara 2 yana wahala akan yaro. Kawai ba da sati 1 ko 2 ka karanci ilimi game da me tarbiyyan yaronka, amma shi ma baka da lokaci, shi ma an takura maka. Kuma ina gani batun da nake wancan bawalan da yake cewa lala a rinka dan sauri sauri ko har da akwai wanda ya ce malam bai riban ka in kana jan magana, abin da ya ce muke a to an da riga mun shirya akan haƙuri din ko me riban ka in kana, shi ya ji fa ya san amfani ne sai ya saurara wai, amma tunda shi ya zama dole sai ya saurara, tunda ba sa shi ake saurara ba ma san shi ba.
Ko wanda ya ce ma hulaka ba ta dace da kayan kusa.
Eh to kaga irin wannan, ka sha wahala kai karatun ka tun kana yaro, ka sha wahala wurin tsayuwa ka ba da karatun da takura kanka ba da shi, ka ɗauki kuɗinka ka tura ka man da take tasowa irin bala'i da yake addaban wannan al'umma. To dole ne mu gane cewa mu rinka haƙuri muna neman ilimi game da addini, mu rinka haƙuri muna neman sani game da tarbiyyar yaran nan. Ilimi ne barkatai, an rubuta shi, an dawwane shi, kuma an karantar da shi, ko mu rinka ƙoƙari muna aiki da shi. Yara ba za ka iya masa tarbiyyar yara ba sai ka sani, ba sai ka sani. So nawa za ku ga mun zo da wani bayani an buɗe shi, kowa ya san haka ne, amma kuma sai ga ba mu yi ba. To Allah ya ba mu ikon kiyaye. To duk lokacin da ka ba mutane misali irin wannan sai su ce ai ba lokaci ne, yanzu ya za ka yi? Yanzu gaba da a wannan majalisin muna yin awa 2 ba, da kyara ce mun zauna awa 2, kuma a ce a sati ne kawai ba za mu iya zauna awa 2 mu karanci ilimin da ya shafi tarbiyyar yaran mu, bayan kuma muna haihuwa kullum da kullum. Mun yadda mu rinka haihuwa ma al'umman da za mu rinka haihuwan al'umman da za ta zama za ta addabe mu da kanta, al'umman da za ta rinka kashe mu da kanta, al'umman da suke kashe musulmai ba haihuwa ba arna ba ne, musulmai ne, musulmai kuma suka haife su. Mun yadda mu ci gaba da haifan irin wannan yaran. Ana goranta mana kullum mu muke haifan almajirai, muka haifan mabarata da yanci bola da yanci baya da yan zaman banza. To ita wannan al'umman meye ta rasa? Shiryarwa ta rasa. Shiryarwa waje zaunar da ita ya shiryar da ita akan tafarki, ta gane cewa dole ne 'ya'yan nan mu riko da hannunsu mu sa su akan turba. Allah ya taimake mu. To lallai Allah ta'ala dai ya dora mana nauyi babba, shine ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya kuma su imani ku ƙetare me kanku, ku ƙetarar da kanku da na iyalanku daga shiga wuta.
Da haka duk lokacin da magidanci ya ji wannan ayan, ya sani fa akwai babban aiki a kan shi. Shine wai ana nufin da matanka da 'ya'yanka kar ka bari su shiga wuta. Ba ana nufin kakka ba su da yunwa ba, kakka ba su da tufafi ba, kakka ba su da raɗa tsiraici, a kakka ba su shiga wuta. Amma mazaje a yawa kawai abin da ke gaban su kawo abinci a aje a tafi, shike. Me take yi, me suke yi, me yake faruwa, me bai faruwa, duka babu ruwanka. Kuma a wannan wai kake fatan rahaman Allah. Har ga mutum da zabgegen tarbiyoyi shi wai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, duk irin barnan da ake gudanarwa a gidanka kuma kana sane, da ma baka sani ba sai ka ce baka sani ba, ai baka san gaibu ba. Amma kana sane da yanda yaranka suke mu'amala da matanka, kana sane. Sannan kuma kai ko in kula ka ce kuma kana neman rahaman Allah ta ina? Da ya ce ka ƙetar da kanka da na iyalanka daga shiga wuta. Da Allah ya maganan wutan ma sai ya tsoratar da shi wa qudu hannasu wal hijara. Makamashin wannan wutan ba mutane ne da duwatsu ake kasta ta tashi. To wannan wutan Allah ya ce ka ƙetar da ƴaƴanka da matanka, shine kaga ta zama? Shine kaga ta zama. Da haka do kowane ɓangare uwaye da ubanni dole ne mu tsayo akan ƴaƴan da muke haifa. In dai mun yadda mun haife su, fa dole mu tsaye akan su. Allah ta'ala ya shirar da mu gaba da. Mu sani dole ne rayuwa da al'amura suna canza duba da yadda zamani ke tafiya. Duba yadda zamani take tafiya dole ne ma sai da karatu. Karatun nan kuma dole ne ka nemi ɓangarorin guda biyu, ilimin addini farko, ilimin zamani na biyu. Sannan ilimin addini ya ɗara na zamani. Domin yana ga cikin abin takaici musulmai yau sun ɗauka ilimin addini ana gama shi. Ilimin addini fa a gama shi ba. Duk mun karanta malamai suka ce minal Lahadi ilmi, minal mahadi ila Lahadi ko? Daga tsimman goyo ne zuwa me? To amma ke ba inda yake karatu, ba abin da yake jin qala Allahu qala Rasulullahi. Dan wayanda suka rage su ne mata ne ma suke dan ƙoƙarin karatu ko? Sai kuma mai maza kuma su riga sun watsar. Wanda ga sun ɗauka kawai su magidanta maza sun ɗauka kawai karatu na mata ne da ƙananan yara. Ai karatu sai mata da ƙananan yara neman abinci. Wa'inda suka yi wannan rubuce-rubucen littafin su ba su haihuwa ba su ‘ya'ya ba ko ba su nemi abinci ba. Wanda suka yi karatun, wanda suka yi mana dakon karatun, suka wahala akan karatun, su duka su ba san meye haihuwa ba, ba san meye neman abinci ba. Su abincinsu daga sama yake zuwa ko? Ko kuma ji suke kawai sun ƙoshi. Ko kuma wanda suke jigilan ba da karatun, da kai sauraron ne wahalanka, su kuma ba san iyali ba, ba san neman abinci ba. To dole ne mu kama kiyamu lalle akan wannan, lallai dole idan za a yi tarbiyyar yara sai an yi karatu. Ina fata an fahimci wannan. Kuma babban abin da ya kamata mu sani, ƴaƴa sukan iya zama alkhairi, sukan iya zama mai sharri. Ba kowa ba ne ƴaƴan shi da ya samu ƴaƴan ya an bashi alkhairi, wani sharri aka bashi. To kada ka bari ka zama daga cikin waɗanda ƴaƴansu sun zama sharri a gare su. Muna da ƙidayar iyaye wanda suke mai suke biyan bashin abin da suka girba daga wa ƴaƴan da suka haifa. Abin da suka shuka za su girbe shi daga ƴaƴan da suka haifa. Da haka dole ne mu gane cewa wato karatu ya zama dole a ɓangaren yin addini. Ina fata an fahimci wannan. Za ka samu waɗanda ma ba musulmi ba suna ƙoƙari suna shigar da addininsu akan rayuwarsu ta komai da komai. To amma haka musulmi wai shi tsakanin shi da addinin shi shine kawai yayi sallah, in ya samu dama ya hajji, shikenan kawai, amma sauran abubuwan da ya kamata ya sani game da addini babu ruwan shi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yana ga cikin kuskuren iyaye da suke ɓangaren tarbiyyar yara shine sa ma yaro tsoro. Sa ma yaro tsoro. Ta yaya za ka sa ma ɗanka tsoro? Saboda kana ce mashi kada ya ji tsoro. Sa ma yaro tsoro ta hanyar ce masa kada ya ji tsoro. Wato abin da ke fara su yara mafi yawancinsu abin da baka faɗa ba san shi ba, amma an ka faɗe sai sun san shi. Asalin yara akwai wanda ba san tsoro, amma da ka ce masu kada su ji tsoro, don haka me za su ji tsoro.
Misali, za ka ga yaro ya faɗi ɗan shekara 3, 4, 5, 6. In baka tsorata ba, za ga shi ma da ya faɗin kawai bugewan zai makuka, amma ba tsoron ya buge ɗin ba. Amma tsoratan da kai za ka yi ka nuna masa, da haka shi ma zai ɗauka in haka ya faru tsoro ake ji. An gane ko? To haka kuma wani abu da za ka ma ɗanka, za a masa allura sai ka ce kakka ji tsoro, ba komai. Abu biyu ka masa, ka koya masa jin tsoro kuma ka masa ƙarya. Ya kamata ka yi, ka bar shi ya ji abin da ake ji, ko? In ya zama dole sai ka masa magana, sai ka ce za a ma allura da zafi sosai, amma ka daure. Shikenan. Amma ka ce mashi kar ka ji tsoro, ba zafi. Ka koya min tsoro kuma ka masa ƙarya. Amma za a maka allura da zafi sosai, amma ka daure. Shi yasa magabata suke war ɗansu na jin tsoro sai sun cire mashi tsoron. Ɗauke wuta zai fara kuka ko? To abin da ya kamata ka yi, ka bar shi a ɗakin ya gama kukan, amma zai suma ne yana kuka. Har ya farfado sai ya gano ba abin da ya same shi, shikenan zai gano duhu ba abin tsoro ba ne. Nan nan da yaro, nan nan da yaro, idan ya shige ne, ku duba mun shi. Awa minti 2 kin rikice. Nan nan ba zai iya komai ba sai an mashi. Zai sauko, ƙyale shi ya sauko ya fado din a kujeran mana. Ina fata an fahimta. To wannan ya buga a tasan, ya buga a tasan, za shi ga zai saurin cin nasara. Amma yaro an killace shi, ba abin da yake yi, komai yi masa ake yi, ba wani abin da ake so ya yi, ana ji masa tsoron komai, komai tsoro, komai tsoro. Kakka ji ciwo wannan kuma fa a ƙyale shi ya burge, ya buga goshi ne, rayuwan shi ta gaba yake gyara, domin zai iya gumurzu, dan ba da ke zai rayuwan gobe, gobe ba kenan, kin mutu kina kabarin ki da mutane zai yi. Kyale shi ya san rayuwan, ƙyale shi ya buga bugan. Amma duk yaron da ake nan nan da shi ake ji masa tsoron komai, komai ya ci mama zan yi ce ba za ka iya ba, ina jin tsoron fa kaza, to lalle ba zai iya din ba, lalle ba zai iya din ba. Dole ana buƙatan haka. Shi yasa wasu daga cikin waɗanda suka samu irin wannan tarbiyyar na tsorata su akan komai, zaka samu cewa sai ma a rinka zalunta su, ba za su iya faɗin komai ba. Sai ga mace mijinta na zaluntanta ba ta iya faɗa ba, tana jin tsoro. Namiji yaro an kai shi makaranta a ta zaluntan shi yana jin tsoro, a ta zaluntan shi yana jin tsoro. Nawa nawa ne yara aka lalata su, aka ringa luwaɗi da su don saboda me? An ce za a kashe su. Kakka bari ɗanka ji tsoron mutuwa. Ce ba wanda zai iya kashe ka sai lokacin ka yi. Domin in kana tsoratar da ɗanka da mutuwa, da aljani, da dodo, da duhu, da ihu, da zara ido, ka lalata shi. Kakka bar shi ya ji tsoron komai. Ko don saboda menene? Ba lokacin da ake ba irin wannan lokacin. Domin musulunci na buƙatar mazaji marasa tsoro, waɗanda suke idan aka ce nan wurin mutuwanka ne, nan wurin za su je. Ko dai mutuwan ya gudu ko su su je wurin da mutuwan yake. Da aka tsara za a cire masu tsoro. Yasa mahimmancin a bar yara su je su yi gumurju. Akwai ban sha'awa yanda yara za ƙanana yara an sa su a makaranta su ta wahala, wannan ihu ba wanda ya sa mai pampers ɗin shi ba a cire ba, ba a mai wanke, wannan ya gurje shi, ku ta yin haka. Domin idan yaro ya taso da wannan gumurzun, kakka ɗauka goban shi ne zai zama. Amma ka ji ana yaron ka bai sa makaranta ba da sauran shi, yaushe za a yi kaza, ku ƙyale shi. Wannan na daga cikin abin da zai sa ya zama namiji ko ya zama mutum da gaske. Da haka ko mace dai ana zaluntar ta aka tsorata ta, za ta mai, za ta magantu, za ta faɗa. Amma mata nawa ne su ma aka lalata sai da an ce in kika faɗa sai na kashe ki. In kika faɗa an mace kaza sai an mace kaza, haka sai su shiru suna jin tsoro. Da haka sai dai mutuwa ta kashe, sai dai damuwa ta kashe su, amma ba za su faɗa ba. To yana daga cikin kurakuran da iyaye suke shine sanya ma 'ya'yansu tsoro kwata-kwata. Ku cire tsoro a cikin bakin ku game da 'ya'yanku. Duk abin da yaro ya ce zai iya, ce za ka iya. Zan hau sama, za ka iya, amma yanzu bari ba yanzu ba. Zai iya. Duk abin da yaro ce zai zai, in dai an ba mara kyau ba ne, ƙyale shi zai bar shi a zai yi din. Ni tsoro nake ji fa. A'a, kar ki faɗa ma kan kalman tsoro da ɗanki.
Domin galibi su yara ba san tsoro ba, suna sanin tsoro ne daga iyayensu. Suna sanin tsoro ne daga wa? Iyayensu. An gane ko? Da haka in ya fara kawai tashi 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 tashi, kakkai kuka shikenan. Amma sannu shiru ya haƙuri, tan ma yaron ma na kuka, ke ma kina kuka. Me ya faru? Wallahi yanzu ya faɗo da kujerar nan. Ke wai masoyan yaro ko? Kin kashe ɗanki. Kwata-kwata yaro ba shi kawai ba zai farinka yawo da ke aljihu, zai je haɗu da duniya ne. To amma in ya taso bai san tsoro ba, zai ci nasara ta kowane fuska a rayuwar shi. Ana so iyaye su koyi cire tsoro a zukatansu ko na yaransu. Yaran kuma su zanto masu jarumta tun suna ƙanana. An gane ko? Wato idan yaro yayi wani abin da akwai tsoro ɗin, to ke kakki nuna masa kin tsorata. Idan yayi wani abin da tsoro ne, to kada ki nuna tsoron. Duk wanda za je ta gwada wannan ta gani, yaro ku ga yaro mai irin rarrafan nan yana faɗi, in dai ba kiya tsoro za ga yana faɗin kuma yana tashi ba zai kuka ba. Amma da zaran kin nuna tsoro zai kuka, sai ya zauna, sai kin zo kin ɗauke shi, sai shi to tashi. Amma kin kira kai baban wani, kaga abin da ya faru da wani, sai dai ka to me ya faru ki dai ga bai ma dawo ba kin kira shi. Wai ya zame ne ko ya ji ciwo ko ya yi kaza.
Ana hawa tana shi.
Tana shesheka. Kamar Allah ne ma ya tamara ko mene. Me yasa ya kaddara ma ɗanta zai faɗi? Wannan ai in ba kaddaran Allah ba, ba abin da bana kula ma yaran nan. Kamar tana cewa Allah me yasa ka bari ya faɗi? Zai faɗin da ya fi haka. Sai da rayuwa zai shiga duniya ne, zai rayuwa, zai ga mutane kala-kala. Ku bar ƴaƴanku su gumurzu su san rayuwa. Ku cire masu tsoro, kar ku lalata su da soyayyanku na shirme. Iyaye a da sun nuna rashin sanya ƴaƴan suka zama mutane. Amma yara kuma yanzu an nuna masu yaran kuma sun lalace.
Karin Hausa da Bahaushe ne ma ta ƙina ta ƙina ta.
Duniya ta so shi.
Yawa.
Na ji wani malami ya gyara wai ai a wai ka so naka duniya ta so shi. A yana nan a maganan Bahaushe malam. Yana nan maganan Bahaushe, ba ana nufin aika wulaƙanta shi ba ne. Ba ana nufin kakkanu kaka, ana nufin in kana nan nan da nuna mashi so din ka lalata shi. An gane ko? Ana ka nuna mashi soyayya mai kyau ta hanyar yin sa shi akan abu mai kyau da kuma nesantar da shi daga abu mara kyau. An gane ko? Yana ga cikin abin da iyaye kamata su lura shi daga cikin kurakuran da muke da yawa shine kosawa akan surutan yara, musamman tambayoyinsu. A nan ba surutun ba, na taɓa magana akan surutun yara. Shi surutun yara abin da ake nufi shine surute-surutansu, a nan kake tsinkayen su suwaye. A nan kake gane wasu irin yara ka haifa, a nan kake gane baiwansu, a nan kake gane kasawansu. Har ana so wata ranka yi laɓo don ka ji surutun 'ya'yanka a lokacin da su kaɗai suke. In kun san yara in suna wuri su kaɗai ko akwai wani surutun da in babba na nan ba za su yi ba. To ya kamata ka ji irin wannan surutun da suke in suna su kaɗai. A nan za ka gano wasu irin yara ka haifa. Za su tabbatar da maganganu, su ma ba sani ba ne, kasan wahayi ake musu. Daga nan za ka gane wasu irin yara ka haifa. Ina fata an fahimta. Amma a nan ina magana akan tambayoyi. Tambayoyin da yara suka yi ba na jefarwa ba ne, kashi 99.9 na tambayoyin yara ba a banza suke yi ba. Mama meye wannan? Mama meye wannan? Menene shi? Shi kuma wannan fa? Dukka ɗayan biyu ne, ko ki amsa ko ki ba su haƙuri zan amsa zuwa anjima, ko kuma ka bari wata ranka tambaye ni yanzu ina aiki, amma ka daina damuna da tambayoyi kuskure ne. Ka cika surutu tambayoyi kuskure ne. Malamai suka kusa abin da yasa yara suke yawan tambayoyi, musamman daga shekaran 2 zuwa shekara 5 suna yawaita tambayoyi zuwa shekara 6. Daga shekara 6 za su daina tambayan. Yaro ɗan shekara 6 ku je ku duba baya yawan tambayoyi. Wai ya gama rufe littafin shi na tambaya kenan, yanzu abin da ya ga dama zai yi. Abin da yasa yake tambaya daga shekara 2 zuwa 6, domin mama ki sa ni a hanya, me kike so, me ya baki so, me ya dace, me bai dace ba. Duk tambayan da yake yi domin Allah ya ce ke ne yuwahidanihi aw nasrani aw majisani.
Tunda ku aka ce ku kuke mai da ɗanku ba Yahude, ku mai da shi ba Nasare, ku mai da shi mai bautan wuta, to yana so ya kuɓuta daga wannan ne. To shi yasa zai da yawa tambaya, mami wannan, mama zan yi kaza. Ya san zai yi kazan kuma zai tambaye ki. Ya san me wannan zai tambaye ki. Tambayan ɗazu ba irin ta yanzu ba ne. Ko da ya tambaye ki yanzu ya so ki ƙara masa. Me wannan? Wannan wuƙa ce. Wuƙa ce, baki ba da amsa ba. Mami wannan wuƙa ce. Na so za mu rinka yanka kuya, baki ba da amsa ba. Wannan wuƙa ce. Kada ka sake ko da wasa ka nuna ma wani balle ka yanke shi. Game da wuƙa, din Allah in aka ce za a gaya ma yaro abin da ya kamata ya sani game da wuƙa, a awa ɗaya za a yi gama faɗa masa? Shi yasa yara suke tambaya ai. Shi yasa suke yawaita tambaya. Shirye sarwan ba za su ƙoshi ba, domin daga shekara 2 zuwa 6 wannan shekarun duk abin da kika faɗa musu yana nan kamar zane akan dutse, ba zai taɓa goguwa a ƙwaƙwalwansu ba. Amma kin ce na ce maka wuƙa ne ka dame ni, anya ba wuƙa yake so ya ji ba. A'a, shiryarwa game da wuƙa, ladubban wuƙa, abin da ake da wuƙa da abin da ba a yi, shi yake so ya sani. Abin da yake so ya sani kenan. Duk kuma abin da ya tambaye ki, abin da yake so ya sani kenan. Ko menene fa? Ma me wannan, wannan kuma me shi, shi kuma wannan me, haka shi ma abin da zai ɗauka. Duka wannan abu na biyu kuma da yake nuna maki ɗanki ƙwaƙwalwan shi na aiki. Dan yaro mai yawan tambaya, wannan is knowledgeable, wannan zai zama mai ɗimbin ilimi. Ga yaro na yawan tambaya yana nuna maki mama ne fa ƙwaƙwalwa na karatu ne. Sai ki shirya. Wannan kawai ki maida shi ɓangaren malamai. Ya je digiri a hadisi, ya yi a Ƙur'ani, ya yi a physics, ya yi a engineering, ya je ya tara digiri 5, 4. Ba irin yana da zai gama digirin da ƙyar ba, da satan ansa, da secret call, da ba da jiki, da wasu. Ma ga ana mutum ana magana, ba ana magana yanzu irin yaran da za a ce sun yi digiri 10, 10 a ɓangarori daban-daban. To irin yaran za ga suna yawaita tambaya in suna ƙanana. Sannan kuma ga yaro bai yawan tambaya, ya kamata to ka koya mashi yin tambaya. Idan ka ga yaro bai yawan tambaya a shekara 2 zuwa 6, ya kamata ka rinka yawan koya mashi tambaya, domin su ta nan suke karatu. Baka tambaye ni ba, ɗazu ka ga mota baka ce mu, eh to ma me wannan? To yana miki ɗanki yana da raunin fahimta. To amma ki ƙoƙari ki tarbiyyantar da shi da wuri, saboda ana gyarawa. Domin duk wani zaka da adamu duka akwai ta na halitta, akwai kuma na koya. Ƙwaƙwalwa, asalin yara da muke haifa ba wai cewa ba su da ƙwaƙwalwa ba ne ko? Amma ba mu tarbiyyanci ƙwaƙwalwansu ba ne. To in ka ɗanka bai yawan tambaya daga shekara 2, bai yawan tambayanka, yana nufin kai ƙwari ka tarbiyyantar ƙwaƙwalwan shi, ya zanto ƙwaƙwalwan shi na aiki, domin in ya je ya girma da haka, to zai rinka zamanto cewa dolo a aji. Ba zai rinka fahimtar karatu ba. Tsakanin shi da cin jarabawa shi da satan ansa. Wanda ya tashi satan ansa ma watar har da sunan mai ansan zai rubuta. Kaga wani kwafi ansa sunan ka ma ya ce wannan ya karbo su, ya ce wannan sunan, okay sunan ka ne, sai ya goge. Wasu sunan ka ma bai bambance ba. Nawa nawa ne ma zaka samu wa yanzu ba ana esmo ba da ansa a waye ko ne ko. To wallahi akwai wanda suke ce mana hatta kofewa allo akwai yaran da ba za su iya kofewa ba. Kofewan ma allo wallahi ba za su iya ba. Saboda iyayen sun cutar da iyayen sun cutar da su. Domin ana tarbiyyanta kwakwalwan yaro. Wato har fa asibiti ana zuwa psychiatric akan yaro a raina kwakwalwan shi daga shekara 2 zuwa 6, domin in bai taso ba ta yafi irinka. Sannan kuma kai ma ka san cewa kwakwalwanka baya aiki ba, to ka rinka zuwa asibitin gyara ƙwaƙwalwa da wuri. Sai ana gadon ƙwaƙwalwa musamman mace. In kin ba kya son ka, wallahi ni ban san ban cin jaraba, to ƴaƴanki ba sai kin masu psychiatric psychotherapy, saboda me akwai matsala. Amma za a gyara shi daga shekara 2 zuwa nawa? Zuwa 6. Za a gyara matsala daga shekara 2 zuwa 6. In mun kai munasaba ta gaba mun ci gaba dai za a zo irin wa'annan karatuka, amma ba a zo kan zama muna magana akan basic tarbiyya ne.
Mun shiga tsantsan asalin therapy din, wurin da ake gyara wasu matsaloli na tarbiyyar yara, insha Allah za a ji yadda ake abubuwan. Amma wannan matakin shine ka gane ɗanka wani iri ne. Yaro mai yawan tambaya, kada ku yi wasa da shi, kuma kada ku dankwafar da shi, kuma kada ku gaji da shi, kuma kada ku kosa da shi. Baiwa ce babba a ɓoye. Ina fata an fahimci wannan. Kuma ana ganewa da shekara 2 zuwa 6. An gane ko? Daga shekara 2 zuwa 6. In ya kai shekara 6, in yawa tambayoyi, to wannan ma za mu zo kan shi, wani abu ne daban. Amma lallai daga shekara 2 zuwa 6 tambayoyin yara abun so ne, kuma ba abun watsarwa ba ne. Sannan kuma duk lokacin da suka tambaye ki, idan baki san tambayan amsan da zaki ba su ba a wannan tambayan ko, to ki je wurin masana, za su baki amsan da ya kamata ki ba su. Amma ba wani tambayan da yaro yake a banza. Ina ƙara nanata muku wannan, babu shi. Ba yaro mai surutun banza, babu. Daga shekara 6 ne za a ce surutun banza, zuwa 12, zuwa 13, 14, 15. Amma shekara 4 zuwa 6 lalle akwai dalili. Wani kuma lokacin kila taɓin hankali ne ma yake da shi ba ku sani ba. Amma akwai irin tambayar da kuma in yaro yake kuma wani abu ne daban, domin yakan yana su yanayin laluransa yakan bayyana. Shi yasa ko da lalura ne ta yanayin yara da taɓa hankalinsu bai cika bayyana sai sun kai shekara 13, 14, 15 yake tabbata suna taɓa hankali. To da haka shi yasa masana ƙwaƙwalwa suka ce yaro surutun shi ba a gane cewa, ba a cewa wai na mara hankali ne. Shi yasa suka ce ko taɓan hankalin ne da gaske, yakan zama da gaske ne in suka yi shekara 14, to zai tabbata cewa eh lalle taɓa, sai a nemi magani. To kun ga ashe ma surutun nasu ma ba ma a sashi a cikin hauka, ba a sashi a matsayin hauka. Ina fata an fahimci wannan. To da wannan na daga cikin lalle mu sani tambayoyin yana yawaita, mama meye wannan, meye shi, meye wannan da sauransu, ko meye wancan, meye shi, tambayoyi ne kala kala, an gane ko? To abin da yake nufi, baba ƙwaƙwalwa na tana buƙatan ilimi game da wancan abu. Wato shine ma'anan tambayan yaro. In yaro ce mama meye wancan, meye shi, shi kuma wannan fa, wato abin da yake nufi, mama ƙwaƙwalwata tana buƙatan ilimi game da wannan abin. Shine ma'anan meye wannan, meye shi, ina buƙatan ilimi game da wannan abin. Shine fassarar da malamai suka bashi. To abin da ya kamata kawai sai ki masa bayani. Alkhairin abin ki faɗa masa, sharrin abin ki faɗa masa, ki rubuta kenan. To ashe in iyaye sun san daman da Allah ya ba su na tarbiyyantar da 'ya'yansu daga shekara 2 zuwa 6, wallahi tallahi ba su da matsala da 'ya'yansu in sun wuce shekara 6, duk inda za su je su je, kowa ya zama abokinsu. Inda iyaye ba sa sakaci da wannan shekaru, ba su mai da shi na wasa ba, na zuwa filin shaƙatawa da kuma wurin. Yana da kyau wannan wani ɓangare ne a tarbiyya, ko lokacin kallon fina-finai da wasa, ba lokacin wasa ba ne zalla, wasan ma wani ɓangare ne tarbiyya. Amma lalle mu sani lokaci ne zuba ma yara ilimi, lokaci ne sosai na zuba ma yara ilimi. Allah ya taimake mu. An gane ko? Haka za ga yana tambaya da sauransu, har wani abu ma ya ɗauka a cikin abinci, mama mai wannan albasa ne, daga cin aikin albasa faɗa masa, in kin san maganin ma da albasa kike faɗa masa, kake ce ai yaro ne bai sani, faɗa masa.
Ko cika surutu.
An gane ko? To ba zai duk abin da ya tambaya, in abin kin san wani abu game da abin, to ki faɗa masa ko alkhairin abin ko sharrin abin. Abin da ake nufi kenan, ba cewa ki je ki bincika abin nan. To yanzu gashi ma lokacin waya ko? Yanzu ka danna a waya meye abu kaza, za su baki kala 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 kala. To da haka duk abin da yaro ya tambaya a bashi amsa, a faɗa mashi alkhairin abin, a faɗa mashi me. An gane ko? Za ga yaro yana tambaya game da abinci, abin da yake yawan gani kullum, shiga bayi da sauran abubuwa daban-daban, za ga yana yawan tambaya. To wannan yana daga cikin kurakuran da iyaye suke, Allah ya ba mu ikon gyara gaba ɗaya. Haka yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su lura da shi, musamman ɓangaren abin da ya shafi tarbiyyar yara da kuma kurakuran da iyaye suke yi, shine wato rashin ba yara dama su canza da kansu. Wato wani lokaci abin da iyaye muke yi, Shine muna so yanda muka faɗa ma 'ya'yanmu abu, to su yi abin sak, ko wani abu ƙwayan zarra ka su canza. Sannan kuma yanzu yanzu muke so su canza. To mu ma ba duba ma Allah ne fa ya sa mu abubuwa da yawa. Wani abu ne muka tsaya daram dandan muka tsaya kan shi. Sai da wa'azi mu dawo mu gyawo mu dawo a mana wa'azi mu dawo. To balle ƙananan yaran da muke haifa, ba na faɗa maka ba, ba na ce kada ki kaza ba. Wannan na daga cikin sauri da iyaye suke yi, da kuma rashin ba yara dama da uzuri su canza da kansu. ‘Ya'yan nan mutane ne, ‘yan adam ne, ba robot ba ne. Ko robot wata raina kauce hanya, robot da kwamfuta ta tsara shi ko, shi ma wata raina kauce hanya. To balle ɗan adam da ajiz, gajiyayye ne, ƙasashe, mai rauni. To wani lokaci ba ma mu'amalantar yaranmu ta wannan fuskan. Sa duk lokacin da ɗanka za ka ba shi umarni, ka ɗauka shi ma fa mutum ne irinka, ajizi, yana iya daidai, yana iya kuskure, yana iya mantuwa, yana iya tunawa, yana iya gafala, yana iya karafkana, yana iya ƙarfi akan abu, kuma yana iya rauni akan abu. Tsakanin ƙarshe tuna masa. Ina fata an fahimci wannan. Amma yanzu yanzu sai ya zama yanda yake so. Kuma kullum mu rinka lura da uzurruka game da yara, musamman game da halittunsu da yanayin lalurorinsu da sauransu. Iyaye masu narkan yaro in yayi fitsarin kwanci.
Suna nan da yawa.
12 dare ka ji yaro yana ta ihu. Kuma da za a yi reverse, shekara 20 kawai za a cire a nata, haka ita ma take taka fitsarin kwanci har wuyanta. Kuma haka mamanta take haƙuri da ita, ce tashi in canza miki kaya, Allah ya shirye ki, Allah ya baki lafiya. Amma ita yanzu ka ji yaro, yara yanzu kawai suna sun narka wallahi. 12 dare ga ana narkan yaro. Wai mai ma ɗan imani ita ce mai narkan kai, amma wata zaka ji tsinuwa da zagi. To wannan na daga cikin zalunci yan uwa. Mu duba me ya sa musu wannan lallura ne, wai to lallura ce ko? Akwai yaran da gangan yake fitsari kwance kuwa? To a cikin masu fitsarin kwance ina gani kashi nawa? Kashi 90 dai ba lallura ce. Za a cewa kashi 10 da sauransu kila a ce sakacinsu ne ko kuma me suna ji suna gani. ‘Yan masu mafarki ko ‘yan mafarkin sun je sun je bayi sun cire wando sai sun fara fitsari kawai sai su tashi. Su kuma wannan galibi suna fara su tashi su je bayi su ne su gyara. Amma wanda za ga ta kwanta ba ta ma san ta yi ba, dukan ki zai tashe ta, aikin sa akwai matsala. Ha, akwai matsala. Kuma akwai ana gado ba, kai kashi 50 zuwa 60 na fitsarin kwance gado ne. Wallahi ko baban yayi ko maman ta yi. Fitsarin kwance yana daga cikin abin da ake gadon shi. A yi bincike dai mai kyau. Akwai inda suka ɗauko. Wallahi. Wa alaikum salam. Shi ne aka ce yana daga cikin abin da ake gado. Ko uwa ya tayi ko uba ta yi, ba ana nufin gaba ɗaya ba, abin da likitanci ya nuna da yake bincika ki gani. An ce gado ana gadon ƙanin uba ko zai iya bi ko kaka ma ya ɗauko kaka. Lalle ana gado, fitsari na daga cikin fitsarin kwance yana daga cikin cututtukan da ake gadon su. An gane ko? Akwai kuma na? Na.
Wasu yaro ɗan sati 3 ma yaro in ya motsa ka tashi ka ɗora sa a kan to wallahi wallahi sati ɗaya. Lokacin da fitsari zai motsa. Dan wani lokaci yaron zai ji fitsari uwan ma tana ta bacci.
Amma akwai wanda yana kwanciya ko minti 5 10 bai kyau ba za ga ya fitsari. Akwai su. Ko ma bai sha kuma ba. Sannan iyaye masu hana yaran su ruwa don kar su yi fitsari, don Allah ku daina zalunci, su sha ruwan su yi fitsarin su. Ba su sha ruwan su yi fitsarin su gaskiya. Yaro yayi sha ruwa, mama ina jin shi ba za ka sha ba. Gaskiya zalunci. Ke zawa yana ki sha ruwa. Akwai therapy. Akwai therapy da suka yi magana.
Idan ya zama cuta ne da gaske, an gane ko an je an bincika daga mafitsaransa ne duk kaza da kaza, ba irin na kwakwalwan nan ko na gado ba, to ana iya masa therapy da wannan. Amma abin da su likitocin suke cewa, shi yaron da a hana shi ruwa, abin da ya kamata a yi shine a koya masa riƙe fitsarin. Shine idan yara suna da rana, yaro na jin fitsari ko, to a ɗan rinka cewa a ɗan ƙara mashi minti 2 zuwa 3, sai an ga ya matse shi sosai. Domin ana tarbiyyantar bulada, ana tarbiyyantanta ta iya riƙe fitsarin. Domin wani matsalan shi bai da wani lalura, amma ƙarfin buladan shi ne. Akwai wanda yara suna girma kuma mafitsaransu yana ƙara ƙarfi, yana girma. To wani yana daɗewa nata mafitsarin ko nashi mafitsarin bai yi ƙarfin da zai iya riƙe fitsari ba. To wannan daga nan ne fitsarin kwancensa yake zuwa. To ana iya tarbiyyar irin wani. To dole sai kin san wani irin ma kalan fitsarin kwance ne. To nan kuma ya za a yi kuma a magance shi. To duk baki wannan binciken ke abin da ka sani kawai zagi da hantara da duka. To sai mu gane cewa lallai akwai abubuwa da yawa da ke isa yara su yi. Akwai kuma wanda kuma lokacin shi ne. Irin nashi lokacin kenan, ku bar shi ya ɗan shekaran shi. In ya kai shekara, wani sai ya kai ma shekara 10 yana yi. Amma da ƙyar ka ga mutum ya kai shekara ya kai 13 yana fitsari. Idan mutum ya kai shekara 13 yana fitsari, to ya zama lalura da gaske a miƙe mata. Amma zai yi yaro tun daga shekaran shi ɗaya yana fitsari har shekara 13, kuma lokacin shi ne a bar shi ya kayan shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, shi wani yaron idan fitsarin zai yi a gidansa amma ba zai yi a waje.
Zai a gidansa ba zai a gidan wasu ba?
Eh, kuma ɗan shekara 10 ɗin zai yi a gidansa amma in ya je wani wuri ba.
To gida ya fi jin daɗin bacci a gidansu ne. Gida ya fi jin daɗin bacci a gidansu. Wani gidan kuma bacci rabi da rabi yake.
Malam, wani gurin kunya yake ji shi a waje. Gidan kakannin shi ba zai yi ba amma in dai a gida ne.
Zai yi. To kun ga wannan yana cin lokacin shi ne. Kamar yadda na faɗa muku, akwai wanda fitsarin kwancen lokacin shi ne kawai yake ji sai yayi. Amma yana iya zama abu sensitive mai ƙarfi a ce mutum ya kai 13, ana sa rai mafitsarin shi yayi ƙarfin da zai iya ko yana bacci zai riƙe mafitsarin shi. Akwai wanda in yana bacci ba zai riƙe mafitsarin shi ba, amma yana iya zama lalura in ya kai shekara 12 gaskiya. A je a bincika, a yi gwaje-gwaje, a gano fitsarin kwancen shi daga ina ne, sai a fara neman magani da gaske.
Assalamu alaikum. To malam, kamar in yaro ne ɗan shekara 7 haka, wani lokaci za ka ga in an ce fitsari sai ya yi shi zai zubo ɗan kaɗan. Wani lokaci kuma in an ce fitsari zai fito gaba ɗaya da yawa. To shi wannan alama ne?
Lalura ne mana wannan, yana da infection UTI kenan.
To yanzu za a iya nema mai magani?
Eh, maganin UTI za a masa.
Wallahi wani lokaci.
Eh, yana da UTI kenan.
Ta taɓo wurin da
Alamar UTI, fitsarin mutum ko babba ne ka fitsarin ka na yayyankewa ko wani lokaci sai kayan numfasa ya fito, ai kana da UTI kenan. Akwai infection na UTI, to wannan za a iya magance shi. Za a iya magance shi ko a gida za a iya magance shi. A samu albasa a yanka shi, a dafa shi da lemun tsami, yaro yana sha in zai kwanta bacci. To datti ne, datti ne, akwai datti a
Wata ran kuma sai ka ga in yana nishi ba zai yi da kwanci ba, kuma ran da in zai zo da yawan sai ka ga ya yi na kwanci.
To ai bai, ai shi yasa ya taru ne bai fita, akwai dattin da yake toshe mafitsara. Datti ne ke toshe mafitsaran nasa. To wannan sai an yi flushing din shi da wannan abin nan antibiotic din. Insha Allah. Albasa da fara da ja duk ɗaya ne. Eh, amma dai jan albasa ko jan albasa ta fi faran ma. ‘Yan saddabaru ne suke amfani da faran albasa, ‘yan saddabaru, ‘yan 419. Amma maganin antibiotic, to shi jan albasa ya fi sinadarai masu ƙarfi. A sha shi haka nan kawai, amma in bai zai sha a sha da siga. Sannan yaron da yake yin fitsarin kwanci, insha Allah in dai aka ga gwada mashi, in ana so a gano ta lalura ce ko ta gangan ne, akwai gwajin da zaka iya da kanka kawai. In zai kwanta bacci, ba shi zuma cokali 2. To idan ka ga cewa ka ba yaro zuma cokali 2 the same thing ya fitsarin kwanci, akwai matsala. Amma in ka ba shi zuma cokali 2 kafin ya kwanta bai yi fitsari ba, to wannan na cin lokacin shi ne. Na lokacin sai in ce muku akwai fitsarin kwancen cin lokaci.
Ka bar shi ya more lokacin shi. Ina fata an fahimci wannan. Na? In zai kwanta ne za a bashi. In zai kwanta ne za a bashi. In zai kwanta bacci ne za a bashi. An gane ko? Na. Wa alaikum salam.
Malam, game da magagin bacci fa shi kuma.
Me ka magagin bacci ya yake magagin? Magagi shi ne ya tashi ta surutu?
Ya yi ta tafiya malam, yana bacci yana tafiya.
Eh, akwai matsala kenan ai. Eh, in yaro na ya tashi ya tafiya kuma yana bacci?
A'a, kamar an tada shi a cikin toilet sai ya kama tafiya, ya je ya tsaya ko a cikin bango ko kuma ya tsaya haka.
A wannan is normal ai. In dai an tashe shi ne baccin bai ishe shi ba, zai iya shiga wannan yanayin. Ba damuwa ba ne. Amma da haka kawai ne yana baccin yake tashi yake wa'annan abubuwan, to shine za a bincika. Wannan baccin ne bai ana samu ga yara irin wannan. Baccin ne bai ishe shi yanda yake so ba, kuma an tashe shi ko? Kila bai yi awa 2 mai kyau da baccin ba. Sannan wani lokacin iyaye kuma sai sun yi haƙuri da yara in sun yi fitsarin haka nan za ku canza musu. Wani lokacin ga yaro a ta duka shi, ban ce ka cire wandon ba, ki cire mashi mana. Na ce ka yaro na bacci kana ta mai faɗa. Waye mai hankali? Yaro na bacci kina ta faɗa. Cire wandon na gaya maka, to da kin cire mashi wandon da baki ihu ba. Cire masa wandon shikenan ya canza mashi wani, amma ka cire wandon a ta dukan yaro. To ka sai an yi haƙuri. Ta ku sai kun yi haƙuri da yara, su ma mazajen ku sai kun yi haƙuri da ku ke da. To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu lura shine yara ba a masu gaggawa don su canza ko su abin da ake so. Mutane ne kaman kowa, suna iya daidai, suna iya kuskure, kuma suna iya kafin su canza sai sun ɗau lokaci. Amma alaman ka ci nasara a tarbiyya shine kana tarbiyya. Alaman ka fada a tarbiyya shine ka haƙura, ka yi fushi, ka daina. In dai baka daina tarbiyyar yaranka ba, to a wurin Allah ka sha. Amma da zaran ka gaji, ka daina, ka fusata, to daga lokacin a wurin Allah ka ci amanan ni'iman da ya baka kenan. Ina fata an fahimta. To ko ka ga ɗanka na yin ba daidai ba, ya ƙi zama akan daidai, amma kai tsakaninka da Allah tun da ka haife shi baka tsaya ba, tsakaninka da Allah, to abin da yi ba zai cutar da kai a wurin Allah ba. Ina fata an fahimta. Amma ko da ɗanka bai yin, yana baya nuna tarbiyya mara kyau, amma kai tsakaninka da Allah baka da lokacin da ka ware kana masa tarbiyya, to har ga Allah ka ci amanan shi, domin yana buƙatar tarbiyyanka. An gane ko? Wato ana nufin tarbiyya wai ba za mu tsaye da tarbiyya wai sai mun ga matsala a yaran mu ba. Kullun cikin yin shi muke. Ba wasu iyayen sai ce, ai to ni ban ga abin da suke mara kyau ba, wa ga maka? Shikenan tarbiyya sai kaga abu mara kyau ga yaranka. A'a, zaka zaunar da su kana nuna musu daidai da abin da yake ba daidai ba ko da yaushe. Rayuwanku ya tafi a haka, to kana tarbiyya kenan. Ba wai sai ka jira sun yi abu mara kyau, a'a. Dan adam kullun yana buƙatan a ɗora shi, musamman yaro da aka haifa. Ina fata an fahimci wannan. To akwai iyayen da suke ɗauka wai sai sun ga yaransu ba su abu mara kyau za su musu tarbiyya. A'a, ko ɗanka ba ga wani abu mara kyau tare da shi ba, to har yanzu yana da binka bashin ka ɗora shi akan tarbiyya mai kyau. Sannan ɗanka duk munanan halayen da yake yi, in dai baka daina ba, baka gaza ba, baka gajiya ba, to har yanzu a wurin Allah kana da hanzari. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya taimake mu. To ina ganin sai mu tsaya nan, abu da mu faɗi da Allah ya ba mu ladan shi. Wannan muka yi kuskure ko taɓa harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Duk wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Dan ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Auren da aka yi muhadara juma'a da ta wuce, su wanda suka zo auren da amaryan da angon duk sun yi hatsari hanyar zuwan su Yola. To amma dai abin ya zo da sauƙi, an dai samu rasuwa mutum huɗu, Allah ya ji kansu. Sannan shi angon ko ya samu gocewa da sauransu.
Ƴan uwan amaryan, iyayenta su ma sun ji ciwo da muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائجا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.